Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, a wato shirin sakamakon wasannin da aka yi, wanda a yau dai 16 ga watan 7, miladiya 2026. Kamar yadda muka tallata muku ɗazun nan, wato a Kano dai ne aka sa dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da kuma Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda, inda Alasan ya bige Dogon Bahagon Zayyanu, wanda a tarihin dambe an jima ma ba a ga irin wannan kisa mai irin wannan munin ba, saboda da ya bige shi sai da ya sama ya juya yadda ka san ana juya a waina a cikin tanda, inda ya bige, wanda wannan ya daura makowa kai. Wanda idan za ku saurara shirin da ya gabata ɗazu, na ga muku cewa idan dai har Alasan zai yi lissafi ya duba inda zai buga, na gaya muku cewa ba a yi wani ɗan adam da zai iya cinye duka a Alasan wai ya bige shi ya tsaye a matsayin bai faɗi ba. To yau dai ta fara a bayyana, wanda Alasan a kun san yana wurin shagon ga duk kwanakin nan, wanda jiya suka koma shi da Dogon Dogo Mai Takwasara, kuma Allah ya sauke su lahiya. To ya dai bige Dogon Bahagon Zayyanu wani mugun kisa wanda an jima, kamar yadda na ce, gaskiya ba ga irin shi a duniyar dambe ba, saboda sai da ya lissafa shi ya duba inda zai doka da kyau, inda yana zuba mai hannu a one shot yadda ake kira a turance, sai ga Dogon Bahagon Zayyanu ya yi kwance ya gaza tashi. Wanda ba shi kaɗai ne damben da aka yi ba yau, ko kuma in ce damben da muka faɗa muku, wanda insha Allah yanzu dai dukkanin su za ku gansu a cikin wannan shirin insha Allah. Wanda dai Alasan yau ya cika ma, ku duba ku ga la ilaha illallah sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku riƙe shi, la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisan maimuni an jima ba a gan shi ba a duniyar dambe, wanda wannan ya ƙarfafa ma Jamus ƙwarin gwiwa akan ɗan wasa su. Haka zalika yau ma a nan cikin gidan damben Kano, inda Shagon Jango ya bige Dogon Shamsu, wanda daman ɗazu sai kuma mun yi muku a bayani akan cewa za a buga wannan damben shi kashi a cikin garin Kano, wanda da aka ƙara wannan damben Shagon Jango ya bige a Dogon Shamsu. Ni dai na cikin studio ban mara lafiya, a kwance nake, har an fara kira na ana min albishir, ana ce min kowa babu. To ni dai abin da nake gaya mutum kullum, Allah bai da dole, ba na sa a faɗi, ban hana a faɗi. Alasan ɗin da ake ihu ai kaza ai, to gashi yau dai ya canye Dogon Bahagon Zayyano, wanda ina da tabbacin yanzu dai ai magana ta mutu kurma ya makance. Shagon Jango ya buge a Shamson Autan Dan Banza, wanda wannan shi ma still wani babban ci gaba ne ga ɓangaren Gurmaɗa, wanda Shagon Jango a matashin ɗan dambe ne wanda a ke da skills, ƙarfi da kuma zarci na dambe, wanda a cikin wannan lokacin, kamar yadda na ce a program ɗin ɗazu, tsare-tsare shi to a dai ɓangaren Gurmaɗa zan cewa babu yashi, wanda a la ilaha illallah. Haka zalika dai Dogon Dogo Mai da Kwazara shi ma ya bige a Aljanin Ɗan Sama'ila. Aljanin Ɗan Sama'ila, kai jama'a, Aljanin Ɗan Sama'ila, wannan yaron nan a ina yaba mai lokaci akan rashin tsoron shi a dambe, amma wallahi tallahi gaskiya guda ce, Dogon Dogo Mai Takwasara ba karaman ba ƙaramin labari ne ba. Wallahi ka kama kanka, inda dai Dogon Dogo ya buge shi, kuma ko kai ga fuska ka san babu Dogon Dogo yana ji ne bai buge kowa ba, kuma wallahi haka din ne, don wannan yaron zarra zara hatta wuce wuri. Inda dai a wani dambe kuma na matasa, inda Tanimu ya buge Gurma da ɗan ƙasa a nan dai cikin gidan damben Kano, wanda aka murza yau, wanda idan za ku duba cewa kenan yau duk da cewa ba a samu yin dambe a Sokoto ba dalilin ruwan sama, amma dai a Kano ta wakilci Sokoto. Idan muka leƙa Maraba, da Dogon Messi ya halaka Bahagon ɗan Kanawa, shi ma a nan cikin gidan damben Marabar Yanya, wato gidan Idris Ɓamɓarewa, wanda a kamar muna sanar da ku a ajo na a Autan Ɗan Bunza, wanda za a gabatar insha Allah wannan Lahadi da muke da ke gabanmu insha Allah a daidai wannan gidan dambe na cikin garin Marabar Yanya insha Allah. Wanda kuma wannan duka dai sanarwa ce ga 'yan uwa masoya da kuma abokan arziki, duba da cewa wannan bawan Allah duk yadda ake wahalan madambe ya wahalar.
Fatan Allah Ubangiji ya sa a autan ɗan Bunza a samu alkhairi mai tarin yawa, a cika buhu, alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, zan bar ku ne ba don kuma rena ba ko wani abu, face dai zan bar ku ne da wasu kashe-kashe da Alasan ya yi na kwanan baya. A wato kisa, wani kisa, akwai kisan da ya ma a Sabon Gundumi a cikin jerin wannan a faifan. Haka zalika akwai kuma kisan da ya ma a Yar Mage. Wasu kisa biyu ne na can baya wanda ina da tabbacin ba dukkanin mai kallon dambe ya san su ba, wanda dukkanin wayannan dan bayan da kuka gani, kamar yadda na ce muku, wannan kisa biyu din da ya ma Yar Mage can ne a baya kaɗan, wanda a nan dai ne cikin gidan damben Kano, wato babbar jami'ar dambe ta Najeriya, wanda yau da shi ne ma wannan muguwar ɓannar da kuka ji ana magana, wanda wannan ya ƙara bawa a 'yan kallo na ɓangaren, ko in ce supporters na ɓangaren Jamus, ƙwarin gwiwa, musamman dai a ɓangaren dambe na sarauta wanda ake buga, wanda idan ba za ku manta ba, mun sanar da ku Alasan zai dambe ne da Bahagon Alka Oje. Wannan wani kisan ne shi ma can baya ne sosai, wanda Alasan yana ɗan ƙaramin matashi dai ne ma, ba za a ce mai babba ba a dai a wancan lokacin ne, wanda mutane ba da yawa ba su sani ba, wanda kuma insha Allah akwai wani bidiyo wanda zan yi ƙoƙari zan aza muku shi gobe, duba da cewa an yi ta kalubalanta ta cewa wannan lamarin da ke faɗa ƙarya ce, ba na son gurma da ko wata ba. Shine da nake cewa kullun a autan ɗan Bunza ya taɓa bige Dogon Dogo Mai Takwasara bai rama, inda a ko a ɗazu na faɗi haka. To amma maimakon su fahimtu sai a ga ai ba na son Dogon Dogo ne, ya za a yi autan ɗan Bunza ya bige Dogon Dogo? To insha Allah shi ma dai wannan shirin izinin lahi gobe zai zo muku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, in dai muna raye insha Allah. Insha Allah a gobe za ku kalli wannan shirin a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda a nan dai dubar cewa yanayi ne na ban da lafiya, insha Allah a nan zan tsaya kuma sai in Allah Ubangiji ya kai mu an jima kaɗan, akwai wani abu shi ma wanda zan azo muku, wanda wani babban abu ne wanda ya shafi dambe. Fata dai ko da yaushe Allah Ubangiji ya samu dace, ya samu ji daɗin rayuwar mu. Allah Ubangiji ka rufa mana asiri duniya da lahira. Dukkan wani abu na alkhairi Allah kusanto mana da shi, na shari kuma ko duk yadda yake kusa da mu Allah ya nesa ta mu daga gare shi, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisan a Sabon Gundumi ne Alasan yamar shi a cikin gidan damben Kano din dai. A jama'a, kamar yadda nake ko da yaushe nake gaya muku, dambe idan an taka lamari ne na Allah, cewar a ya riga ya tsara komai za a yi. Don haka dai Alasan ya riga ya bige a Dogon Bahagon Zayyano, wanda na faɗa muku kamar ɗazu na cewa lallai Dogon Bahagon Zayyano yana gaskiya 'yan damben da suka jima a tsaye ba su faɗi ba. To dai yau Allah Ubangiji ya saukar da hukuncinsa, inda ya haɗu da aljana Alasan Ogan Ɓore, inda ya mai wani duka sai da ya yi hajujuwa saman iska ya faɗi. Haka zalika kuma Shagon Jango ya canye Shamson Autan Ɗan Banza, wanda shi ma dai Shagon Jango yana cikin damben sarauta shi ma, wanda wannan wani babban ƙwarin gwiwa ne ga su ma ɓangaren na Gurmaɗa. Haka zalika idan muka dawo kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, duda dai wannan yaron ganganci ne ma yana jan Dogon Dogo Mai Takwasara dambe, saboda me? Akwai bambanci wanda shi Allah subhanahu wataala wanda halicce mu shi ka ke sa shi a tsakanin mutane, wanda in za a zo turu gaskiya tabbas tabbas kowa san cewa a wannan yaron ya yi namiji, amma dai me, wallahi irin su su riƙa kama kansu. Na ga wani dambe da aka yi ba da jimawa ba tsakanin Lali Bahagon Yar Mage Katsina da kuma Bahagon Zayyanu. Akan gaskiya ni dai wallahi ban ji daɗin damben nan ba, saboda me? Bahagon Zayyanu, tsakani da Allah, tsakani da Allah, Bahagon Zayyanu ya wuce dambe da irin Bahagon Yar Mage. Dan Allah mu riƙa tunani kuma mu riƙa duba matsayi, dan Allah. Dukkanin kuma wanda zai galafi na akan wannan magana ina ba shi haƙuri, yayi haƙuri, amma wallahi tallahi babu azanci, babu wani abin burgewa haɗa Dogon Bahagon Zayyanu dambe da Lali Bahagon Yar Mage, wallahi babu shi. Ma kuma dukkanin wanda kila wannan magana da na bai ji daɗin ta ba, ya yi haƙuri. Ni dai na ga muku a koda yaushe abin da duk nake so, abin da duk zan faɗa, insha Allah ni dai buƙata ta ba na faɗe shi ne don in ci zarafin kowa ba ko kuma wani a more. Wanda a nan da ina ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji a Ya sa mu dace. Abinda ba mu iyawa kanmu, Allah Ubangiji ka yi muna. Allah, kai kake da abin da za a roƙonka. Allah, mu roƙe ka azarta mu arziki mai amfani wanda zai kai mu ga ci gaba a rayuwarmu, kuma mu ƙare da duniya lafiya. Allah Ubangiji ka ba mu sauƙi. Jama'a, kuma yana buƙatar addu'a ku da issue Tinubu ne. Na rantse da Allah, issue Tinubu ne. Amma dai alhamdulillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai an dan jama kaɗan da na ce muku insha Allah.